Abahama mawdi'ahu, an rufe wurin nan kawai an ce dama akan hagu, wato dama kan hagu, amma ba a faɗi wurin riƙewa ba, daman akan hagun ba a faɗi daidai gaɓar riƙewa ba. Ya ce wannan abahama mawdi'ahu min az-zira, a zira'in da za a sa dama a kai shi, hannunka nan, to ina nan ko nan ko nan ko nan, ina za ka riƙe, haka ko haka ko haka ko haka, shine yake magana a nan. Sai yake cewa wa fi hadisi Wa'il inda Abi Dawud wa Nasa'i, thumma wada'a yadahu al-yumna ala zahri kaffihi al-yusra war-rasd was-sa'id. A wannan hadisi na wanda Abu Dawud ya rawaito da Nasa'i na abin nan Wa'il, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura hannun shi na dama akan hagu, na dama kaffihi, kaff shine tafin hannu nan, za a siffanta mana yadda yake nan. Tafin hannun shi ya ɗaura akan zahari kaffihi yusra, akan bayan hannun shi na hagu, haka kenan. Ya ɗaura wannan akan wannan tafukan hannayen, cikin na dama akan bayan na hagu. Aka ce kuma warras wasa'id, da nan inda ake ɗaura agogo, wato tsakanin bayan tafin hannunka da kuma sandan hannunka na zira'i, nan kenan haka ya ɗaura a nan. Wuyan hannu, yawa wuyan hannu. Don haka nan ma ya shiga, ko haka kenan ko haka. Sannan ya ƙara yake cewa wasa'id, da kuma dantsan hannunka kenan haka. Ya yi haka, ka ɗaura wannan tafin hannunka na dama akan dantsanka, ko dantse ya yi kalma mai wuya ganewa.
Ita ce.
To ga wanda bai gani ya zai ya gane in bai gane Hausa sosai?
Ƙasa.
Sai dai a ce mai am kenan. Karan hannu ko sandan hannu.
Eh, karan hannu.
Am turanci ne. To, bi ma'ana jikin sandan hannun ka riƙe, kar ka kai ga cinyan hannu, ko nan ba a kai kuma ga gwiwan hannu ba, ko kuma ka dawo da shi wurin agogo, ko kuma ka ɗaura shi akan bayan hannunka.
Kiran shi gename.
Kenan duk wanda ka yi a wannan yayi kenan. Ana kiran shi mene?
Gename.
Mene?
Gename.
Da Hausa? Fulatanci? A to ai ka daɗa shigar da mu ko ai. Geleme ka ce geleme. Tayi. To kenan duk wanda aka yi nan cikin waɗannan yayi. Hafiz zai ci gaba da cewa can ƙasa, wa qad rawa Ibn Khuzaima min hadith Wa'il annahu wada'ahuma ala sadrihi. Ibn Khuzaima shi kuma ya ruwaito cewa Annabi sallama ya daura akan ƙirji ne, wato mawdu'in aji hannun gaba ɗaya a ƙirji kenan. Wal Bazzar inda sadrihi, shi ma Bazzar ya ruwaito cewa a wurin ƙirjin shi. Wa inda Ahmad fi hadith Mahalab ta'i nahu, shi ma Ahmad ya kawo irin wannan kwatankwacin cewa ya daura a ƙirjin shi misali. Wa fi ziyadatil Musnad min hadisi Ali annahu wada'ahu ma tahta surratihi, tahta surra, amma wa isnaduhu da'if. Hadisin nan shi kuma ya ce a ƙarƙashin cibiya ya sa hannun shi, amma isnadin wannan yana da rauni. Bi ma'ana malamai sun tattauna akan wannan ƙadiyar. Sun tattauna akan ƙadiyar, ba abu ne na ɗaga hankali ba. In ka sa a ƙirji yayi, In ka tafi akan ingancin shi. In kuma ka sanya a ƙasa da ƙirji haka yayi, bi ma'ana yadda ka sanya hannun naka yayi. Amma Nasiruddin Albani ya inganta mana hadisin ƙirjin nan da muka ji yanzu, ya ce akan alasadar, akan ƙirji. Don haka yanzu mun ji an koya mana inda hannayenmu ya kamata su kasance a lokacin sallah. Ba maganar za mu shiga kan an ɗago daga ruku'u ba. In ka ɗago daga ruku'u, za ka mayar da hannunka nan ko za ka saki? Domin wannan saɓani ne a wannan lokacin da ya shahara, kowa ya san wannan ƙadiyar tsakanin malamai da aka tattauna na sunna. Kuma Nasiruddin Albani yana gani ba a mayar da hannu in ka ɗago daga ruku'u, sai ka bar shi kawai a sake. Sauran malamai kuma da dama suna ganin za a mayar. Ala ra'asin misali mu ce Sheikh bin Baz, saboda kadiyar an fi shahara ta da Sheikh bin Baz, Nasir da Albani, za ka mayar da hannunka kamar yadda kake kafin ka tafi ruku. To inda kadiyar ta ja hankali ake ta kai komo, saboda Nasiruddin Albani ya amfani da kalmomi masu nauyi a lokacin akan wannan kadiyar, ya ce shi baya shakkun bid'a ne yin haka, baya shakku bid'a ne yin haka, mayar da hannuwa. To waɗannan matsaloli ne masu sauƙi kan masu sauƙi. Abinda ake so da mu, mu samu dalilin da za mu dogara da shi, mu samu dalilin da za mu dogara. To babu hadisi da aka samu duka gefe biyu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan da ya dago daga ruku'u an ga hannun shi na dama akan hagu, ko akan ƙirji, ko a ciki, ko wani abu. To kasance ba samu hadisi ba, shi yasa dole malaman mu su yi ijtihadi akan ya za a yi. To shine sababin saɓani. Za ka ga yawanci makarantar Sheikh Muqbil ma ba su cika mayar da hannu ba a lokacin, yawanci za a ga sake shi suke yi, cewa ba wai dan bid'an ba, cewa babu wani dalili kenan, kamar sai tsaya kan asalin shi kawai, ba wani dalili, sai suka bar shi haka. Amma saura za a ga suna mayar da hannu. Haka nan makarantar Nasiruddin Albani ba a mayar da hannu shi ma, sai dai a sake shi lokacin da aka ɗago daga ruku. Waɗannan matsaloli ne wanda yake na fiƙihu da an daɗe ana samun saɓani tun zamanin sahabai kan matsaloli na furu'a, ana samu tabi'ai da sauransu a wurin sha'anin furu'a, saɓanin aƙida misali. To shi yasa za ka ga ba cika ɗaukan shi da zafi ba. Wannan yana da sauƙi. Kai ana son ka samu dalilin da ka fi natsuwa da shi, sai ka tafi a kai. To wannan shi ne mahallin riƙe hannu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wasu suna riƙe hannu haka, ji Malam Bashir, haka riƙe hannu haka. To riƙe hannu haka yana da wani dalili da muka ji? Ba wani dalili da muka ji. Ya fita daga kaifiyar da muka sani. Ka sa tafin hannunka ka tallabo gwiwan hannunka, elbow kenan, can ka riƙe shi. Na dama ya riƙe can na hagu. Wasu kuma sukan ɗaura na hagu akan na dama. Akwai wanda suke ɗaura na hagu akan na dama. Akwai tsarin yadda ake yin shi. Don haka mu gyara, mu daidaita shi. Mu ɗaura dama ne kan hagu, tafi da tafi, ko mu riƙe wurin agogo, ko mu riƙe hannu. Shi kenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Nakan ga wani kuma in zai yi nafila ne yake kama hannu, amma in zai yi sallan farilla baya kama.
Wasu cikin Malikawa haka suka ce. Suka ce wai domin a riƙe hannu akwai al-isnadu, wato akwai dogaro, kuma dogaro makaruhi ne. Wato kaman ka dogara ne jikin bango kana sallah.
Wannan ijtihadi ne na wahalar da kai ko? Saboda ai ba a ijtihadi in akwai nassi, ba a yin shi in ga nassi, wala la qiyasa ma'an nas. Tun daga hadisi baro baro to ba maganan kiyasi, duk kiyasi ya faɗi. Kiyasi shine ka ɗauki wata mas'ala ta addini mai dalili, ka gano hukuncin wata mas'ala mara dalili. To wannan tana da dalilinta, don haka ba buƙata a yi mata kiyasi. In haka maganan dogaro babu shi, wai kaman ka dogara ne kan hannunka yanzu, hannunka ke riƙe ka. Don haka suka ce makaruhi ne, amma a nafila kana iya yi, babu laifi, amma a farilla baka da daman yi. Wannan ba daidai ba ne a yi, ya saba ma sunna. Don haka sunna ne kamata a ɗauka. Karka bi ka ce an saba, an saba, to ai gyara ake yi kullum. In gyara ya zo sai a ɗauka. Wa alaikum salam.
A wannan bayanan da ake ta yi malam, wanda suke bambance tsakanin sallar mace da namiji. Shi ne wannan bayanan da ake yi na sufan sallar manzon sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani bambanci wani da ya kawo wuri wanda aka yi akwai bambanci tsakanin sallar mace da
Da namiji ba. Wato maza da mata dukkaninsu musulmi ne. Wato musulminmu maza da musulminmu mata dukkaninsu an umarce su da sallah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana da lafazin umum cewa abin nan sallu kama ra'aytumuni usalli. Ko musulmi maza da mata sun shiga. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Don haka kaga da mazanmu da matanmu duka za mu yi sallah kamar yadda Annabi yake yi. Idan mace tana sallah, daga wa take koyan sallanta? Daga mai addinin. Haka in namiji yana sallah, daga wa yake koya? Daga mai addinin. Annabi bai rabe sallan mata ba daban na maza daban. Mata ku haɗa ƙafafuwanku ku riƙe su haka, Annabi bai ce ba. Sannan bai ce kada su riƙe hannu a ƙirji ba. Sannan bai ce kasu ta da iƙama ba. Amma wasu duk sun ce mata haka, cewa kasu ta da iƙama. Sannan kas su bar ƙafarsu a tsaye haka su matse. Sannan kas su karatu a bayyane ko magariba ne da subahi da isha'i, sai dai a asarce ko da yaushe. Sannan suka ce kas su ta da iƙama. Mace ta yi sallah kamar yadda Annabi yake yi, wannan shine umarni. Babu wani dalili na ware mace daban, namiji daban. Ya faru ne cikin mazhabobi. A mazhaba za a ga suna da ƙa'idojin hukunci, daga wannan a sa a wannan rariya a tankaɗe, a sa a wannan rariya a tankaɗe. Wani lokaci har akan tankaɗe sunna. To shine matsala. Saboda kaga yanzu wannan ga nassi, babu kiyasi. Sun ce sautin mace al'aura ne.
Ma ya tasiri wannan abu sosai.
Eh, sautin mace al'aura ne. Don haka kar ta karatu a ji. To in a gidanta ne fa, wanda daga ita sai mijinta sai 'ya'yanta, to ya za ta yi nan? Ai babu wanda zai zamo muryanta ya zamo al'aura kuma gare shi, tunda mijinta ne da 'ya'yanta. To in an ce muryanta al'aura ne, to a nan wurin a ce ta bayyana, amma kowa nan ba ta bayyana, sai ta karatu a asirce. Don haka mata ku yi karatu a bayyane kamar yadda kowane namiji yake karatu a bayyane, ba wai da ƙara ba, yadda ke za ki ji yadda kanki kawai. Me ka ce? Eh, haka haɗa ƙaban nan. Bi ma'ana wasu illoli na ke kawa wanda yake la yuqal ko la tuqal. Ba ƙwaƙwalwa ba da sauƙi za ta kama su. Shi yasa kawai mace ce sallah kamar yadda Annabi sassan yake sallah shikenan. Domin dukkaninmu musulmi ne, Annabi ya magana da mu gaba ɗaya. Annabi bai ware ya ce banda wanda ba ko banda mata ba. Don haka dukkaninmu mun shiga. Dukkanmu mun shiga maganin shi. Kowa yana sallah ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi yake yi. To wannan shine abin da ya dace ga mata su ma su. Babul khushu'i fi salah. Al-Imam Bukhari ya ce ga babin da sai koya mana tsoron Allah ko tsoro ko tawali cikin sallah. In mun zo sallah mu kankan da kai, mu mika al'amari ga Allah har farkonta zuwa ƙarshenta muna jin tsoron Allah.
Tsoron Allah na bayyana a zuci, wasu ka ce yana bayyana a gabbai.